Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu zamu tattauna game da yaƙin Amurka, Isra'ila da Iran a karo na 43. A wannan karan zamu tattauna game da muhimman abubuwa kamar haka. Muhimmin abu na farko shine wato barazanar da ƙasar Spain take wa Isra'ila game da ayyuka, ko in ce cin sabular da ƙasar Spain take wa Isra'ila game da ayyukan da Netanyahu yake a ƙasashen Gabas ta Tsakiya, musamman a Gaza da ainihin Iran da Lebanon. Abin mamaki, Spain a halin yanzu ta buƙaci Tarayyar Turai ta yanke kowace irin yarjejeniya da alaƙa da ƙasar Isra'ila saboda abin da take a Gaza da Lebanon. Wannan ɗaya ce daga cikin ƙasashen Turai da suka ba da mamaki tun a baya. Dama dai Spain ɗin tana cikin ƙasashen da suka dinga nuna ƙin amincewa da ayyukan Isra'ila, daga ciki har da amincewarsu da wato Falastinu a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta. Wanda wannan mataki da ƙasar Spain ta ɗauka ya fusata Isra'ila, domin kuwa ƙasashe biyu sun mata mubaya'a, su ne ƙasar Norway da Ireland, inda duka lokaci guda suka sanar da cewa suna tare da ita, suka kuma tsaida rana suka shelanta amincewa da Falastinu din a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta. Muhimmin abu na biyu wanda sa'in sami ƙarfi take ƙara turnikewa tsakanin Amurka da Iran game da mashigar Hormuz, inda Amurka ke buƙatar Iran ta buɗe mashigar Hormuz ɗin. Ita ko Iran tuni ma ta wuce magana buɗe mashigar Hormuz, magana buɗe mashigar Hormuz babu ita. Yanzu Iran tana kan wani mataki, shine a fara biyan ta ma haraji tukunna. A fara biyan ta haraji, kamar da muka yi tsokaci, yana cikin abin da aka yi wa wato Iran inkari cewa mashigar Hormuz natural mashiga ce. Strait ne natural, ba strait ne wanda yake artificial wanda ita Iran din ta kashe kuɗi ta ƙirƙira ba. Ya haɗa ƙasashen duniya da dama. Asali ma dai yayin da rikici ya tsanani yanzu ana buƙatar sauran ƙasashen Gulf an zugo su su zo, su ma suna da haƙƙi a cikin tattaunawar mashigar Hormuz. Waɗannan su ne muhimman abin da za mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Ƙasar Spain na ƙara fusata game da abin da Isra'ila ke yi a Gabas ta Tsakiya, inda Spain ɗin ke ƙara matsin lamba ga Tarayyar Turai da ta yanke kowace irin yarjejeniya da alaƙa tsakaninta da Isra'ila saboda abin da Benjamin Netanyahu yake na kisan kiyashi a Gaza da abin da yake yi a Lebanon. Yayin da bai fasa abin da yake a Gaza ba, lokaci bayan lokaci sojojin Isra'ila suna kisa, hatta kai ga sun kashe wani ɗan jarida a kwana-kwanan nan. To kuma ma dai ga Lebanon nan an ce an cimma matsaya a yarjejeniyar tsagaita wuta, amma ita Isra'ilan ta hau kujerar naƙi ta ce banda Lebanon. Duk da Trump ya ba su umarni da su dakata, har yanzu Isra'ila din bata dakata ba. Hakan ce ta sa Spain ta fito ta ƙara matsin lamba ga Tarayyar Turai da ainihin ta yanke, ta dakatar da dukkan yarjejeniyar ƙawance da ƙasar Isra'ila ta yadda za su yanke alaƙar diflomasiyya da su. Firaministan Spain Pedro Sanchez ya fito ya caccaki Benjamin Netanyahu game da tozarta ɗan adam da yake yi ta hanyar yin kisan kiyashi a Gaza, inda ya bayyana cewa Netanyahu din yana nuna rashin damuwa game da abin da Isra'ila ke yi na kisan kiyashi, ana kashe mata, ana kashe yara ba da haƙƙi ba, duk da sunan yaƙi da ainihin 'yan ta'adda, wanda hakan take haƙƙin bil'adama ne, saɓawa dokokin ƙasa. Domin sanin abin da zai biyo bayan martanin Isra'ila game da kalamansa, Firaministan na Spain ya yi garkuwa game da kalamansa don ya ƙara nuna Isra'ila cewa baya tsoron duk abin da za su faɗi, inda ya waiwayi adon tafiya ya tabbatar da cewa ai dama ita Spain akan gaba take, ba yau ta fara ba. Da haka duk abin da za a faɗi akan ta a faɗa, ta jima tana goyon bayan Falasɗinu. Na ɗaya ita ce kan gaba wajen amincewa da Falasɗinu a matsayin ƙasa. Haka zalika ƙasar Spain ita ce ƙasa ɗaya tilo a Turai da ta fara yanke yarjejeniya da alaƙa ta soji da ƙasar Isra'ila. Dan ma kar a zaci cewa ya tsaya iya Isra'ila ne saboda su yake tsoro, baya tsoron Amurka, sai ya dawo kan Amurka. Ya tabbatar da cewa ƙasar Spain ba iya Isra'ila kaɗai ta yanke alaƙar soji da ita ba, ita kanta Amurka wacce ake ganin ita ake tsoro a duniya a yanzu, to fa ƙasar Spain ta haramta mata amfani da sansanoninta na soji domin kai hari akan ƙasar Iran. Wannan ya nuna a fili cewa ainihin maganganun Pedro Sanchez da matsayar wato Spain ba baƙuwar matsaya bace ba. Da haka duk martanin da Isra'ila za ta yi ta daɗe ba ta yi ba. Cewa masu kallo, Allah muku rahama, kamar da ku sani Isra'ila ba ta ƙasa a gwiwa wajen yin martani na diflomasiya idan an soke ta.
Dandanan kuwa Isra'ila ta fito ta yi martani, sannan Netanyahu ya ɗauki matakin haramtawa Spain shiga cikin wato wata cibiya da take a Isra'ila wacce Amurka ke jagoranta, wacce aka ƙirƙira da sunan wato ƙungiya ta kawo kwanciyar hankali da zaman lafiya a cikin Gaza. Me yasa Isra'ila ta ɗauki waɗannan matakin? Ta ɗauki wannan matakin ne domin kada Spain ta taka rawar gani wajen hana ta rawar hantsi game da abin da take na kisan kiyashi a Gabas ta Tsakiya. Da haka wannan so mun taɓa ne dukkan wasu shirye-shirye na zaman lafiya da sulhu, Isra'ila da Amurka za su yi haɗin gwiwa domin mayar da Spain baya, saboda ba za ta bi biyan bukatunsu ba. Wannan ya nuna cewa ana tafiya ne akan shari'ar dabbobi, ana mulki na wato kama karya, ta yanda wato duk wanda zai bi son zuciyarku shine abokin tafiya, duk wanda ya saba son zuciyarku za ku ajiye shi ko da akan gaskiya yake. Ta ina za a sami gyara? To bayan wannan mataki da Isra'ila ta ɗauka, kamar da kuke gani, Isra'ila ba ta tsayawa akan ɗaukar mataki na aiki, sai ta haɗa da na baki. Bayan ɗaukar matakin wato haramtawa Spain shiga cikin waccan ƙungiya ko waccan cibiya ta kawo zaman lafiya a Gaza, to kuma sai da aka dawo ta fuskar kalamai aka riƙa sukar Spain. Mahukuntar ta suka ta fitowa bayan waccan magana da Pedro Sanchez yayi, aka riƙa suka su da cewa ainihin Sifanawa sun koma bayan 'yan ta'adda, suna mara ta'addanci baya, suna goyon bayan makiya Isra'ila, makiya Amurka, makiya Tarayyar Turai akan wato akan me zan ce, akan Isra'ila. Waɗannan maganganu da suka yi maganganu ne na ziga sauran ƙasashe da su masu kyamaci Spain. Ku duba yadda Isra'ila da Amurka sun ƙware, musamman Isra'ila, wajen siyasar cusa baƙin jini ga duk wanda ya saba musu da ƙoƙarin wato wanke duk wanda yake tare da su. Duk irin ɓannar da za ka yi, in dai kana tare da su, to kai mutumin kirki ne. Duk irin adalcinka da gaskiyarka, in dai ka saba musu, to za su yi ƙoƙari su ɓata sunanka, su jefe ka da wani abu. Abin tambaya anan shine, su waye makiya Turai ɗin? Su waye makiya Isra'ila ɗin? Ba shakka duka waɗannan 'yan gwagwarmaya ba sa ƙiyayya da Turai, sannan ba sa ƙiyayya da Yahudawan Isra'ila a matsayinsu na Yahudawa kawai. Suna ƙiyayya ne da mamayar da aka yi musu, da fin ƙarfi da aka yi musu, da ƙwace da aka yi musu, da danniya da aka yi musu, da zaluncin da ake musu. To amma sai aka raɗa musu suna 'yan ta'adda. Ba shakka wannan siyasa ce ta yaudara wacce Isra'ila da iyayen gidanta suka jima a kai. To masu kallo, Allah muku rahama, bari mu tafi kan batu na biyu, shine batun mashigar Hormuz. Kamar da kuka riga kuka sani, mun riga mun bayyana cewa mashigar Hormuz tana daga cikin mafi girman wato gabubuwa da ake tattaunawa akai kuma waɗanda aka sami saɓani. Domin ko a tattauna da aka yi ta pre-negotiation da ta gabata, wacce muka yi wahami muka kawo muku ita a matsayin shiga cikin tattaunawa sulhu kai tsaye, za mu ga cewa an ci karo sosai game da wato mashigar Hormuz. To halin da ake ciki a yanzu, Iran ta dage akan cewa za ta sanya haraji ga dukkan jiragen ruwa waɗanda suke ratsawa ta cikin mashigar ta Hormuz. Sai dai Donald Trump da Tarayyar Turai sun fito sun soki wannan shiri na Iran, inda suka yi Allah wadai da hakan, suke ganin hakan a matsayin danniya da nuna fin ƙarfi ga ƙasashen da suke alaka da ita wannan mashiga. Domin daƙile wannan shiri na Iran ne aka samar da haɗakar ƙasashe akalla guda 30, waɗanda waɗannan ƙasashe za su zauna su fitar da tsari guda ɗaya na bai ɗaya na diflomasiya, wanda wannan tsari zai ma shafi soji. Zai shafi soji. Za a ɗauki mataki na siyasa, a kafa doka, a kuma yi amfani da mataki na soji domin tabbatar da amincin zirga-zirga a cikin wannan ruwa ba tare da wani ya ba da tangarɗa ba. Ba shakka wannan wato ƙungiya da aka samar, ko mu ce ita wannan haɗaka, wani kwamiti na haɗaka da aka samar, wani shiri ne na yakar Iran, kuma duka ba shirin kowa bane ba face shirin wato ƙasar Amurka. A taƙaice dai, Donald Trump ya dage sai sun balle mashigar Hormuz daga hannun Iran, yayin da ita kuma Iran ɗin ta hau kujerar naki. Abin tambaya a nan shine, idan aka kafa waɗannan ƙasashe, shin za su yaƙi Iran kenan idan Iran ta ƙi amincewa? Idan za su yaƙe ta, shin sauran ƙasashe waɗanda suke ƙawayen Iran ne da ke mara mata baya akan matsayarta kan mashigar za su sa ido su ƙyale a yaƙe ta? Ba shakka wannan wani makirci ne aka kulla, wanda wala'alla waɗannan ƙasashe da za a haɗa za su fito ne su yaƙi Iran ba su da alaƙa da wato ba a ƙarƙashin tsarin wato ƙungiyar tsaro ta NATO ba, wanda ita ma Iran za ta iya shigo da wasu ƙasashen su mara mata baya, ko ƙawayenta za su iya shigowa su ma ba a ƙarƙashin tsari na ƙawancen su ba, da sunan wani tsarin na daban. A taƙaice dai, ana so a yi amfani da wata sabuwar, kamar ana so a yi wato dokar dokoki kwaskwarima ne, a fito da wani sabon tsari, a yi amfani da wata damar da wani section din domin hana Iran iko da mashigar Hormuz ta hanyar haɗaka da ƙasashen duniya ba tare da an fada cikin yaƙin duniya na uku ba. Da haka dan a ratsewa yaƙin duniya na uku ne aka wato kaucewa yin amfani da ƙungiyar tsaro ta NATO, ko da yake dama ita kanta ƙungiyar ta ki amincewa da haka. Yayin da ta ki amincewa ne Amurka take ƙoƙarin samar da waɗannan ƙasashe 30 don su mara mata baya wajen tirsasa Iran Sakin mashigar Hormuz. In masu kallo, Allah muku rahama, sai dai Iran ta yi martani, inda tuni Iran ta ce ta fara fitar da sabon shirin ɗaukar mataki na samar da sojoji na musamman waɗanda Sheikh Mujtaba Khamenei zai jagoranta domin iko da mashigar Hormuz, gami da samar da wasu hanyoyi guda biyu waɗanda za a riƙa ratsewa ana bi domin kaucewa nakiyoyi. Ala halin, Iran tana so ta samar da wata hanya mai aminci wacce sai wanda ta yadda zai bi, duk wanda bata yadda ba zai bi, ko dai bata wacce hanya da mabamanta suke su rutsa da su, ko kuma ya ce zai bi ta inda ta ce, nan kuma sojojinta ne a gurin. Kaga kenan ta riga ta mai da ita mashigar Hormuz ɗin ta zama tata, ita take da ikon shiga da fita, wanda hakan zai bata damar hana wata ƙasa wucewa sai an biya ta haraji. Wannan kuma ba yana nufin Iran harajin ne shine manufa ba, a'a, wani salo ne na siyasa, domin idan ta zauna akan matakin a'a, ita take da iko da mashigar Hormuz, ana ba ke kike da iko da shi ba, to kaga ƙarshe za a dawo da ita baya. Amma in ta wuce matakin ta tafi matakin karɓar haraji, wataƙila duk abin da zai je zo ƙarshe za a dawo ne kan maganar me? Za a dawo ne kan maganar cewa shikenan ita take da iko da wajen, amma babu maganar biyan haraji. Wannan wani wayo ne na siyasa wanda Iran ɗin ta fito da shi domin tabbatarwa da kanta iko da mashigar Hormuz. Cin masu kallo, Allah muku rahama, ba shakka dole ne mashigar Hormuz za ta tada ƙura, kasancewar 80 cikin 100 na man fetur ɗin da ake amfani da shi a duniya, wasu na cewa 40 cikin 100, amma abin da ya fi ƙarfi 80 cikin 100 na man fetur ɗin da yake yawo a duniya yana fitowa ne ta mashigar Hormuz daga ƙasashen Gulf da sauran ƙasashen Gabas ta Tsakiya, musamman ƙasashe mafi ƙarfin tattalin arziki na man fetur zuwa ƙasashen duniya. Kuma ƙasashen da suka fi shan man fetur ɗin Gabas ta Tsakiya su ne ƙasashen Turai, musamman Amurka, wacce ita ce kan gaba game da buƙatar man fetur ɗin na Gabas ta Tsakiya. Ko da kwa ta zo ta ce ba ta da buƙata, yanzu muna da Venezuela muna hulɗa da su, kuma dama mun tare da man fetur, mu muka fi kowa man fetur, duk da wannan tana buƙata, ta fi kowace ƙasa buƙatar man fetur ɗin Gabas ta Tsakiya. Shi yasa ba za ta taɓa ƙyale mamayar Gabas ta Tsakiya ba, domin dama man fetur shi ya kai su. Da man fetur ɗin Gabas ta Tsakiya zai kafe, za su batta. Wasu manufofi na addini ba za su ɗauke su da kima ba, domin dama ba addini ne a gaban su. Sai masu kallo, Allah muku rahama, duka bayan wannan a taƙaice mun fahimci cewa kan ƙasashen Turai a rabe yake. Ba dukkan ƙasashen Turai ne ke marawa Amurka da Isra'ila baya kan abubuwan da suke ba, daga waɗanda suka ƙi shiga yadda su shiga yaƙi tare da ita, sai waɗanda suka hana amfani da sansanonin saman su don yaƙar Iran, sai waɗanda ma suke cin sabula suke ƙoƙarin nuna wa duniya rashin goyon bayan su game da abin da yake faruwa. A shirin da ya gabata mun faɗi ƙasashe 70, wanda da yawa daga cikin ƙasashen suna cikin ƙasashen Turai, sun haɗu akan wato Allah wadai da abin da Isra'ila take na kisan kiyashi a Lebanon, tare da yunkurin ɗaukar mataki na diflomasiya akan Isra'ila wanda zai iya bayuwa ga saka ta a cikin wato ƙarƙashin dokar wato ta aikata laifukan yaƙi. Idan ƙasashen suka saka ta a ƙarƙashin wannan doka a tsarin Majalisar Ɗinkin Duniya, hakan zai bayar ga ƙaƙaba Isra'ila takunkumi, yanke alaƙar diflomasiya da ita da sauran abubuwa. Zai iya bayuwa maga amfani da ƙarfin soji a ainihin yaƙe ta. Sai dai matsalar ɗaya shine domin daga cikin ƙasashen Permanent Five, ƙasashe guda biyar da suke da kujera ta dindindin a Majalisar Ɗinkin Duniya, za mu ga cewa Amurka ce babu Amurka a ciki. Akwai Rasha, akwai China, akwai Faransa, akwai Birtaniya, duka suna cikin wannan tsari na wato ganin an dakatar da Isra'ila daga abin da take da ƙoƙarin ɗaukar mataki na diflomasiya a kanta. To Amurka tana da damar yin veto a fadar Majalisar Ɗinkin Duniya idan an zo an zauna, ta ce bata amince da matakin da za a ɗauka akan Isra'ila ba. In banda haka, da a ce ƙasashe hudun in suka haɗu za su iya rinjaya ɗaya, to ba shakka za a iya zartarwa da Isra'ila hukunci. To amma duk da haka za su iya amfani da wani section ɗin su ɗauki wasu matakan waɗanda za su matsa wato ita kanta Amurka ga taƙaice miyagun ayyukan Isra'ila akan waɗannan ƙasashe na Gabas ta Tsakiya. Daga cikin abubuwan da muka fahimta, mun fahimci cewa mashigar Hormuz ita ce tangarɗa mafi girma game da yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙin Amurka da Isra'ila. Mun ga yadda ake ta samun saɓani akan ta, wanda in yarjejeniyar ta wargaje, to mashigar Hormuz ita ce kan gaba. Idan bata zama ta ɗaya ba, za ta zama ta biyu. Wacce za ta zama ta ɗaya galibi ita ce wato yarjejeniyar nukiliya, daga ita sai mashigar Hormuz. San abubuwa biyun nan su ne mafi ƙarfin abubuwa da aka samu cin karo, kuma za su ba da tangarɗa wacce za ta bayar ga wargajewar yarjejeniyar, wanda haka zai iya dawo da yaƙin. Sai dai fatan Allah ya daidaita, ya sa a shawo kan matsalolin. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.